Abdulkadir Jilani ko? Kisa ce mai magza ƙwarai da gaske, ina yawan son maimaita ta. An ce lokacin da yake siyaha, yana ibada, yana neman ƙarin kusanci da Allah, yana neman ya kai makami mafi ɗaukakan makamin wilaya da kusanci da Allah a wannan zamanin. Yana cikin halwan shi sai ya ji wani murya. Muryar na cewa, "Bawa na Abdulkadir," irin murya da zai cika ko'ina, ka ɗauka waridi ne daga Allah. Sai Sheikh Abdulkadir Jilani ya shiga cikin natsuwa, sai ya ce, "Ka je, na ɗauke maka sallah. Ka kai yanzu makamin da sallah ma ba sai kai mun ba, kusancinka da ni ya kai ba sai ka riƙa yi min sallah ba." Sai shaidan ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, nakhasa aduwwullah." Ce kai, sai sauri ya isti'aza. Sai shaidan ya ce, "Kai, ya kai ka gane ni?" Ka sai yana da saurin ɓara. Ce, "Ya kai ka gane shaidan ne?" Ya ce, "A to, wa ya ce maka sallar nauyi ne da har za mu so a ɗauke mana ita? Abin da da ita ne muke samun unsi da Allah, muke samun kusanci da Allah, muke samun ganawa da Allah. Laqad tuyat ankal masafatu jahratan wasalta ila al mahbubi kabbir wa azimi idza qumta min ba'd al wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd ar ruku'i al mu'azzami." Ai sallar ita ce qurratu uyunina, ita ce sanyin idanunmu, ita ce jin daɗinmu. In muka tuna fa, sallah tsaraba ce ta mafi ɗaukakan yanayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Isra'i da Mi'raji ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Mi'raji, ya gana da Allah. Da ya tashi dawowa sai ya zo mana da tsaraban wajen, tsaraban wajen na gani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya tashi yana sallah, kaman yana wannan mi'rajin ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kaman yana ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ai ba nauyi ba ne a kanmu da har za a ce a ɗauke mana. Sai shaidan ya ce, "To wallahi waliyai sama da 70, waliyai ba amawan mutane ba, wanda suka kai irin makamin nan naka, wanda a zamaninsu ba irinsu, ko suna neman kaiwa irin wannan makamin, wanda na batar da wannan hilar da wannan makirci." Saboda baya cire rai, ya iduhum wa yumannihim, yana ci gaba, fi'ili mudari'i ne, yana ci gaba da yin masu alƙawurra, yana ci gaba da ba su amani. Abinda kawai zai kare ka daga shi shine makalewa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe, domin shaidan karan Allah ne zuwa ga batattu.